Watan Rajab ɗaya ne daga cikin watanni masu alfarma wanda yake makotaka da shahar Ramadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi addu'a yana cewa Allah kai mana albarka a Rajab, Allah kai mana albarka a Sha'ban, Allah ka nuna mana Ramadan. Wannan ita ce addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawaita azumi a watan Rajab. Aka ce ya Rasulullah, a watan Sha'ban, aka ce ya Rasulullah, me yasa kake yawaita azumi a watan Sha'ban? Yace abin da yasa yana tsakanin wasu watanni ne guda biyu masu alfarma, su ana azumtar su, amma shi sai ga kamar an ƙyale shi, shi ma sai in yi azumin sa, ma'ana Sha'ban din. Wannan yana nuna cewa Rajab wata ne mai girma, wata ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake lillin kalada a ciki. Allah ya mana baiwa, Allah ya nuna mana wannan lokaci. Saboda haka mu yi ƙoƙari duk lokacin da ni'ima ta same ka ko dama ta same ka, baka da tabbas ko za ta sake kewayowa. Da yawa wasu sun ga Rajab a bara, bana ba su gan shi ba. To mu Allah ya ƙara ba mu dama mun gan shi. Allah ya ce to fala tazlimu fihinna anfusakum, kada mutum ya zalunci kansa. Gashi mun sake ba shi dama mu yawaita ayyukan alheri, mu yawaita ayyukan da Allah zai yarda da su, mu nisa daga abin da Allah zai yi fushi ko ya mana azaba. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu damar raye wannan wata. Kuma alhamdulillah yau kamar yadda ake gani, Allah ya kawo shugabanmu, jagoran mai girma gwamnan jihar Kano, za mu yi wannan ibada tare da shi. Babu shakka wannan ƙarfafa gwiwa ne, wannan ƙarfafa wato zuciya ne akan cewa abin da muke yi abu ne wanda shugabanni sun yarda da shi kuma suna tare da mu a cikinsa. Muna roƙa masa Allah tabaraka wa ta'ala ya riko da hannunsa, Allah ya dafa masa, Allah ya taimake shi a cikin duk ayyukansa da ya sa na alkhairi. A ran manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya kiyaye shi daga dukkan sharri, Allah ya kiyaye shi daga sharrin makiya da mahasada. Ƙasar mu, garin mu, jihar Kano, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Alfarma annabi sallallahu alaihi wa sallam. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.